Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Alhaji yake cewa daga yau sai yau babu ke babu Sadauki. Ya sake ni ya juya yana cewa shi kuma duk sanda ya sake zuwa gidan nan sai ya gane ba shi da wayo. Sai na rufe shi, na ga wanda zai fito da shi, sai na ga wanda ya tsaya masa a garin nan. Bayan ya fita, Inna ta bi ni da kallo ina riƙe da kunnena ina kuka. Ta koma ta zauna a bakin gado tana kallo na, ina jiran ta ɗora daga inda Alhaji ya tsaya. Amma sai na ji ta yi tsaki ta ce, "Ba kya jin magana Diyam, ke in dai akan wannan yaron ne ba kya jin magana wallahi." Ta ɗauke kai ta ci gaba da jan carbinta sai kuma ta ce, "Zo in ga kunnen." Na rarrafo na zo gabanta, ta duba kunnena ta shafa min Vaseline. Ranar haka na ƙarasa ta cikin ƙuncin rai da ƙunar zuciya tare da fargaba. Ni ba wai faɗan Alhaji Babba ne ya dame ni ba, illa furucin da ya yi a kan Sadauki cewa zai sa a kama shi duk sanda ya sake zuwa gidan nan. Na kuma san alƙawarin da Sadauki ya min cewa zai dawo ya gaya min akan duk abin da ake ciki dangane da mahaifinsa. Kuma na san Sadauki ba ya karya alƙawari idan ya yi, kuma ba na jin zai fara daga yanzu. Zaɓi na ɗaya ne, dole in nemi Sadauki in yi warning ɗinsa kuma in hana shi zuwa, duk da cewa hakan yana nufin za mu ƙara nisanta da juna, amma gwara hakan kan abin da za a yi masa in ya zo ɗin. Bayan kwana 2 duk na ƙara cewa ko yaya na ji hayaniya a waje sai in ji gaba ɗaya hankalina ya tashi, in yi tunanin ko Sadauki ne ya zo aka kama shi. Ran nan dai sai wata dabara ta faɗo min. Da daddare muna zaune da Inna na ce mata, "Ni kuwa Inna ina so in tambaye ki, ko mu ma za a saka mu a Islamiyya ni da Asma'u? Kin ga duk ana wuce mu a karatu muna zaune a gida." Inna ta ce, "Wallahi ni ma zancen Islamiyyar nan yana raina tun da muka zo. Na ɗauka za a saka ku amma har yanzu shiru. Amma bari in Hafsa ta zo sai in sa Muktar ya kai ku, ko kuma in Sagir ya zo gari in roƙe shi ya saka ku." Na ce, "Inna, yanzu Islamiyya ma sai mun jira wani ya zo ya saka mu? In kin yarda kawai in bi su Murja in tambayi malaman abin da ake buƙata na sabon ɗauka." Ta ɗan yi tunani ta ce, "Shi kenan, ki bi su ɗin." Ai kuwa na samu dama. Washegari na shirya na kama hannun Asma'u muka je Islamiyya. Na tambayar mana komai aka yi min bil. Kamar yadda na yi tunani sai ya Sayyadin ya ce mu shiga aji mu zauna. Sai na tura Asma'u ajinsu, ni kuma na ce zan je in ɗauko Alƙur'ani. Daga nan sai na kama hanya, ba ni da ko ƙwandala, don haka na ɗauki hanya a ƙafa ina ta zabga sauri kamar zan tashi sama. Amma a raina sam ban ga nisan tafiyar ba. Na san gidan Alhaji Bukar, inda Yaya Ladi take a nan bayan layinmu yake, don haka nan na dosa. Na ringa bi ta lunguna ina tsallaka wannan titin in shiga wannan lokon, ban san cewa na gaji ba sai da na gan ni a ƙofar gidan. Na tsaya a gaban mai gadi ina haki, shi kuma yana ƙare min kallo. Sai da na gama saita numfashina sannan na ce, "Don Allah Baba, Sadauki nake nema, Allah ya sa yana nan." Ya ajiye rediyon hannunsa ya ce, "Ɗazun nan ya shiga, bara in dubo miki shi." Sai na ga ya doshi boys quarters. Ana jimawa sai ga su sun fito a tare. Sadauki ya doso ni da sauri, fuskarsa cike da damuwa. "Diyam, lafiya? Daga ina kike haka?" Na ɗan yi masa murmushi sai na ga ya yi ajiyar zuciya ya kalle ni ya ce, "Kar dai ki ce min a ƙafa kika taho." Na gyaɗa masa kai, sai ya ja ni zuwa kujerar mai gadi na zauna, shi kuma ya yi kneeling a gabana yana mammatsa min ƙafata ya ce, "Me yasa kika taho a ƙafa Diyam? Ko mene ne ba za ki bari in zo ba sai ki gaya min? Yanzu da wani abin ya same ki kuma fa?" Na ce, "Ba za ka gane ba, gaya maka zan yi, kar ka zo ɗin ai." Sai na ba shi labarin abin da Alhaji Babba ya ce. Sai na ga fuskarsa ta canza gaba ɗaya. Ya ce, "Diyam, mai na yi wa mutanen nan ne wai? Su kansu ba za su taɓa iya faɗar abin da na yi musu ba. Haka nan kawai suka ji a ransu ba sa so na." Ya ɗago kai yana kallo na ya ce, "Diyam, ni na san ba za su ba ni ke ba." Na yi saurin girgiza kaina na ce, "Da sauran lokaci ai Sadauki. Ka tuno abin da Baffa ya ce?
Sai na gama makaranta na shiga jami'a tukunna, kafin nan za su canza ra'ayinsu, za su fahimci ko kai waye ne. Yanzun ka yarda Alhaji Bukar ya kai ka gurin Abbanka, tunda wannan zai ƙara sassauta zuciyarsu, tunda suna cewa ba ka da asali. Ya gyaɗa kai ya ce, kin yi gaskiya. Gobe da ma na yi niyyar zan je in gaya miki cewa jibi za mu tafi Maiduguri. Maiduguri ya ce za mu je. Na buɗe ido ina mamaki, sai kuma na fara sharar hawaye. Ya ce, sarkin kuka, kukan mene ne kuma kike yi? Na ce Maiduguri fa da nisa. Ya ce kuma ce miki aka yi a can zan yi ta zama? Ni ma ai ba zan zauna a can ba. Zan je in gan su ne kawai in dawo nan ko don makarantata ma. Sai kuma ya bani labarin wani abokin Baffa da Baffan ya haɗa su don ya yi masa hanyar admission. Ya ce rannan bayan na yi welcome back ɗin layina sai ya kira ni ya min gaisuwar Baffa. Ya ce min insha Allahu wannan admission ɗin da ni a ciki. Kin ga zan dawo ko don makarantata. Besides, ni ba zan iya rayuwa nesa da ke ba. Na maƙale kafaɗa na ce Allah ya sa dai kar Borno ta yi daɗi ka manta da Diyam. Ya yi murmushi ya ce maganar kike so. Sau nawa zan gaya miki cewa babu rayuwa a tare da Sadauki in babu Diyam. Sai kuma muka shiga hira kamar ba mu da wani matsala. Yana ta tsara min yadda yake yana planning ɗin rayuwarmu tare. Hatta fasalin yadda zai gina mana gidanmu a filin da Baffa ya siya masa sai da ya min. Ga iskar gurin tana yi mana daɗi, jin mu muke a saman gajimare tamkar za mu iya facing ɗin duk mutanen duniya. Mun jima tare sannan ya duba agogon hannunsa ya ce, Diyam, tashi maza in raka ki ki hau adaidaita ki tafi. Ashe lokaci ya tura ba mu sani ba. Sai na ji kuma kamar ba zan iya tafiya ba, kamar in yi zamana a gurinsa. Mu tafi Maidugurin tare. Amma na san hakan ba zai yi ba, shi ma ganin yadda na damu sai duk jikinsa ya yi sanyi. Ya ɗauko biro ya kama hannuna ya rubuta min namba ɗinsa ya ce, ga namba ta nan. Ba wai rubutawa za ki yi ba a wani wajen ki ɓoye ba. A'a, haddacewa za ki yi a kanki. Idan duk abin da ya faru sai ki sanar mini. Ki samu ko da aron waya ne ki kira ni kafin ki koma makaranta. Insha Allahu zan dawo. Ki ringa yi mana addu'a. Na gyaɗa kai ina ƙara jin jikina yana ƙara sanyi. Ya raka ni waje ya tarar min a daidaita ya ba shi address ya biya kuɗin. Sai kuma ya tambaye ni in ina son kuɗi. Na girgiza masa kai. Kamar ba zai matsa ba yana kallon fuskata sai da mai adaidaitan ya yi masa magana tukunna. Sannan ya ja baya muka tafi. Na waiga ina kallon sa sai ya yi murmushi ya ɗaga min hannu. Daga ɗan nesa da gidan Alhaji Babba na ce a sauke ni. Ina sauka na juya da niyyar in ƙarasa sai na ji daga bayana an ce, Diyam, daga ina kike? Na juya muka haɗa ido da Kawu Isa shi da wani mutum suna tafiya a ƙasa. Na durƙusa na gaishe su fuskata cike da rashin gaskiya. Ya sake maimaita min tambayar. Cikin in'ina na ce Inna ce ta aike ni gidan mama. Ya gyaɗa kai ya ce to ki gaishe ta. Amma ɗan sahun ai da ya ƙarasa da ke ciki. Sai na ce zan biya ne ai ta Islamiyya in tafi da Asma'u. Na yi sa'a ina zuwa gida na tarar an taso 'yan makaranta. Na shiga cikinsu muka shiga cikin gida. Ba na jin daɗi kuma ba na so Inna ta gane. Don haka na ce da Asma'u ta tafi ta gaya mata mun dawo. Ni kuma na bi Murja muka tafi fat ɗin Hajiya Yalwati. Muna zuwa na kwanta a kujera ina jin kamar zan yi zazzaɓi. Hajiya Yalwati ta tambaye ni lafiya? Sai na gyaɗa mata kai ina jin kamar zan yi kuka. Sai kawai ta rabu da ni tana tunanin ko baffa na na tuno. Kwana 2 bayan nan ranar da nake lissafin su Sadauki sun tafi Maiduguri. Mun fito za mu tafi Islamiyya sai muka tarar da Alhaji Babba da Kawu Isa, Inna da Hajiya Babba suna zaune a babban falo. Da alama magana mai mahimmanci suke yi. Muka gaishe su, har za mu wuce sai na ji Kawu Isa ya ce, Amina, ki daina aiken Diyam ita kaɗai, gwara ki yi wa Hafsa waya ta ba Muktar ko mene ne ya kawo miki. Na ƙara sauri kamar zan tashi sama. Na kusa gate kenan na ji an ƙwalla min kira. Na rintse idona na kasa motsi. Diyam, ki zo ana kiran ki. Murja ta dafa ni ta ce namba ɗinki ta fito, Allah ya ba da sa'a ni na yi gaba. Na juya ina kallon ƙofar falon amma na kasa motsa ƙafata ballantana in tafi. Inda na gani ta fito ƙofa a zuciya tana kallo na. Ba kiranki ake yi ba? Na taho a hankali kowace gaɓa ta jikina tana rawa. Ina shiga inda ta tunkuɗe ƙeyata na durƙushe a tsakiyar falon kaina a ƙasa. Kawu Isa ya ce, Diyam, shekaran jiya da na ganki kin fito daga adaidaita sahu daga ina kike? Ban amsa ba ban kuma ɗago ba. Alhaji Babba ya ce, Idan ana yi miki magana kina yin banza da mutane, sai na kakkarya ki a nan gurin. Ba za ki amsa ba? Na fara rera kuka, don Allah ku yi haƙuri kar ku dake ni. Don Allah kawu. Kawu Isa ya ce, ba za mu dake ki ba in dai kika gaya mana gaskiya. Ina kika je ranar nan? Na ci gaba da kukana. Wallahi kawu na daina, ba zan sake fita ba. Na ɗago kai muka haɗa ido da Inna. Ta rabka tagumi tana kallo na. Na yi sauri na sunkuyar da kaina. Ta ce, ba za ta faɗi inda ta je ba fa. Amma ni na san inda ta je, ba zai wuce gurin wannan baƙin mayen ba. Ta juya tana kallon Alhaji Babba ta ce, ran nan ba ka ce in ya sake zuwa gidan nan sai ka kama shi ba? To shi ne ita ta tafi gurinsa. Tunda shi an hana shi zuwa, wato dalilin da ya sa kika ga na ce sai na saka ku Islamiyya kenan ko? Wato dalilin da ya sa kika na ce sai na saka ku Islamiyya kenan ko? Na girgiza kaina da sauri, wallahi Inna ba haka ba ne ba. Ranar nan ne kawai na je kuma ba zan sake zuwa ba. Kawu Isa ya ce, to me kika je yi ranar? Me ya kai ki gurinsa? Ina shashsheƙa ina kuma wasa da fingers ɗina na ce masa na yi kar ya kuma zuwa gidan nan. Alhaji ya ce, au, saboda na ce zan saka a kama shi, shi ne kika je kika gaya masa ko? To in na yi niyyar rufe Sadauki kaf garin nan akwai wanda ya isa ya hana ni ne? Yanzun ma kuma zan tura har gidan da yake taƙama da su ɗin, in sa a kama shi a ɗan lallasa min shi. Yadda nan gaba ko kin ce masa za ki je shi da kansa zai hana ki. Kawu Isa ya ce, tashi ki tafi. Na yi sauri na miƙe na yi hanyar waje. Sai Alhaji Babba ya ce, kar ki fita daga gidan nan, kin gama zuwa Islamiyya ai, zo ki wuce ciki. Na juya na bi inda yake nuna min muka haɗa ido da Hajiya Babba, wadda tun da aka fara maganar ba ta ce komai ba, tana dai bi na da kallo kawai. Kicin ɗin gidan na shiga, na rakuɓe a jikin ƙofa na cusa kaina a tsakanin cinyoyina. Me yasa ni ba ni da sa'a ne? Me yasa duk sanda na yi wani abu sai an kama ni? Ƙarya sam ba ta karɓe ni ba. Sai kuma na kama addu'ar Allah ya sa Sadauki ya tafi, don kar Alhaji Babba ya aikata abin da ya ce. A falo bayan na tashi Inna ta ce, na rasa yadda zan yi in raba yarinyar nan da wannan nataccen yaron wallahi. Na yi, na yi, Allah ma ya gani na yi iya ƙoƙarina, amma abin ya faskara. Ni farko na ɗauka soyayyar yarinta suke yi, na ɗauka in suka fara hankali za su saki hannun juna, amma kamar ƙara tunzura su ake yi. Alhaji Babba ya ce, wai soyayya suke yi? Diyam ɗin yanzu har ta isa yin soyayya? Shekarar ta nawa? Inna ta ce 14 za ta yi nan da wata ɗaya. Ya gyaɗa kai ya ce ta isa kam. Mutanenmu na ruga ba su kai ta ba ma ake musu aure. Kuma wannan tun da har ta san a raba ta da saurayi ita kuma ta ɗauki hanya ta bi shi, to lallai ita ma ta isa auren. Inna ta yi ƙoƙarin kare ni ya shanye ta ne fa, babu maganar wanda Diyam take ji sai tasa. Alhaji Babba ya ce an yi ɗaya ai ba za a sake biyu ba. Mu ba za mu kuma haɗa jininmu da mayu ba. Yadda baƙin cikin Mani ya kashe Inno, ba za mu bar baƙin cikin Diyam ya kashe Arɗo ba. Don haka ki ja mata kunne, babu ita babu shi. In ta ƙi kuma duk abin da ya biyo baya ita ta jawo wa kanta. Shi kenan kamar maganar ta wuce. Zuwa washegari na shiga harkokina sosai kamar babu abin da ya faru. Amma cikin raina kuma cikin sallolina ina yi wa Sadauki addu'ar samun nasara. Sai in ke tambayar kaina ko ya samu mahaifin nasa? Ko wace irin karɓa ya samu daga danginsa? Hankalina rabi yana tare da ni rabi kuma yana gurin Sadauki. Har ya kwana 3 da tafiya. A ranar da daddare aka aiko Alhaji Babba yana kiran Inna, ta ɗauki hijab ɗinta ta fita. Shiru-shiru har na gaji da jiranta muka yi shirin bacci ni da Asma'u muka kwanta. Amma sai na kasa baccin kuma na yi ta juyi ina jin wata irin muguwar faɗuwar gaba. Na rasa me yake yi min daɗi, kawai na tashi na zauna na rafka tagumi. Sannan sai ga ta ta shigo, sai kawai na ga idonta kamar wadda ta yi kuka. Amma sai ta matse ta ce, ke kuma me kike yi har yanzu ba ki yi bacci ba? Na ce ba na jin daɗi ne kawai Inna. Baffa nake tunowa, sai kuma na fara matsar ƙwalla. Ta ɗauke kai ta ce in an tuno mamaci addu'a ake yi masa ba kuka ba. Sai ta wuce can ƙarshen gado ta zauna, ta jingina kanta da jikin gadon. Na so in tambaye ta in wani abin yana damunta, amma na san ba lallai ta bani amsa ba, don haka sai na yi shiru na koma na kwanta ina kallon silin. Mun jima a haka sannan ta ce min, Diyam, baffanku ya mutu ya huta. Mu da muke duniyar mu ne cikin wahalarta. Na rintse idona ina tunanin ma'anar maganar tata.
Washegari bayan na tashi da asuba na yi sallah sai na koma baccin safe. Cikin bacci na kawai na ji muryar mama a ɗakin. Na farka ina mamakin me take yi a gidan nan da sassafe. Sai na ji Inna tana cewa, ni wallahi Hafsa kin fi kowa sani. Ba na son yaron nan sam, zuciyata ba ta son sa. Ballantana har in yi sha'awar ya zama surukina. Amma duk da haka Sagir fa. Sai kuma suka ga ina ƙoƙarin miƙewa suka yi shiru. Na tashi na gaishe da mama, sai na ga fuskar Inna still akwai ɓacin rai, idonta kamar ba ta yi bacci sosai ba. Sai kawai na ji ina son jin maganar da suke yi. Sai na buɗe toilet na shiga, na rufe na kunna famfo kamar zan yi wani abu. Amma sai na dawo na laɓe a jikin keyhole. Sai na ji mama tana cewa, wannan gajeriyar matar tasa ce za ta kissima masa, shi kuma ya hau ya zauna saboda son kansa. Amma su ma kansu sun san ai Diyam ba sa'ar auren Sagir ba ce ba. Ya ninka ta a shekaru fa, ga shi da buɗaɗɗen ido, ita kuma fa yarinyar da Junior WAEC kawai ta rubuta. Akwai cutuwa sosai a haɗinsu. Inna ta ce, babu fa abin da ban gaya masa ba jiya. Sai ya ji haushina. Wai ina so in nuna ni na haifi Diyam ba su ba. Wai ita suke wa gata. Wai ba za ta taɓa samun miji irinsa ba. Wai gata suke yi mata albarkacin zumunci, albarkacin maraicinta. Ta ɗan yi tsaki ta ce, ni da a ce Diyam ta fi haka girma ne, da a ce misali ta gama makaranta ne, wallahi da ba ni da damuwa. Ni yanzu abin da nake so ki ce masa idan kin je shi ne ki roƙe shi a bar yaran su daidaita kafin ta gama makaranta. Na sulale na zauna a ƙasa a jikin ƙofar. Na ji dai suna maganar aure kuma na ji sun ambaci sunana sun kuma ambaci sunan Sagir. To tambayata a nan ita ce, auren wa za a yi? Aurena za a yi ko auren Sagir za a yi? Don kaina ba zai iya ɗaukar aurena da Sagir a kalma ɗaya ba. Ballantana ƙwaƙwalwata ta fahimci cewa aure za a haɗa ni da Sagir. Na wanke fuskata na yi brush na fito ina murmushin yaƙe. Su ma duk yaƙen suka yi min har na zauna na fara breakfast. Sai na lura duk sun zuba min ido suna kallo na. Sai na samu kaina da tattauna abincin, amma maƙogwarona ya kasa buɗewa ballantana in iya haɗiyewa. Muna nan zaune babu mai magana sai ga aike a kira mama, in ji Alhaji Babba. Ta tashi ta tafi muka ci gaba da zama ni da Inna. Sai ga wani aiken wai Inna ta je ita ma. Tana tafiya na rufe abincin gabana. Na tashi na kwanta a kan gado. Ina son na yi tunanin wani abu amma na kasa tunanin me zan yi. Magana da na ji Inna suna yi ba zan iya tuna adadin mintuna ko awannin da suka wuce ba. Sai ga yarinya an aiko wai in zo ana kirana a falon Alhaji. Na tashi na saka hijab ɗina har lokacin na kasa tunanin me zan yi. Na fara tafiya zuwa fat ɗin Alhaji Babba. Na murɗe ƙofar na shiga da sallama, duk suka ɗago kai suna kallo na kamar yadda ni ma nake bin su da kallo. Alhaji Babba, Hajiya Babba, Inna, Kawu Isa da kuma Mama. Na durƙusa na gaishe su da muryar da a kunnena na ji kamar ba tawa ba. Suka amsa sannan duk suka zuba min ido suna kallo na. Alhaji Babba ne ya yi magana, Diyam, a matsayinmu na iyayenki, waɗanda ba ki da waɗanda suka fi mu kaf duniyar nan, mun yanke shawara a kanki, za mu haɗa auren zumunci tsakaninki da yayanki Sagir. Dama an jima da bani shawarar cewa babban abin da zai saka Sagir ya zauna a guri ɗaya ya nutsu shi ne in sami kyakkyawar yarinya na aura masa. Tun a lokacin Diyam ce ta faɗo min a raina, na kuma ƙudiri aniyar haɗa su aure in ta isa auren. To kuma yanzu ganin har ta fara iya bin saurayi zuwa gidansu, na fahimci ta isa auren a yanzu. Don haka za a yi yanzun. Diyam, za ki ci gaba da karatu kamar yadda mahaifiyarki ta buƙata, amma ba za ki koma makarantar kwana ba. Za a saka ki a day ki ƙarasa secondary. In kin gama, in mijinki ya yarda sai ki ci gaba, in bai yarda ba kuma shi kenan. Ba mu saka rana ba tukunna. Na kira shi Sagir ɗin na ce masa lallai ya hau jirgi ya zo gobe ina neman sa. In ya zo sai mu ji tsare-tsarensa sai mu samu a saka lokaci. Shi kenan abin da zan ce miki Diyam, tashi ki tafi. Na tashi kamar yadda ya ce amma sai ƙafafuwana suka lanƙwashe na faɗa a gurin. Inna da Mama suka yo kaina a tare amma kafin su ƙaraso na sake miƙewa na kama hanya na fice. Ban san ya aka yi na zo ba, kawai sai ganina na yi a ɗakin Inna. Na durƙusa a gaban gado gabaki ɗaya jikina yana karkarwa kamar ana kaɗa min mazari, amma idona babu hawaye. Lallai wani tashin hankalin ya fi gaban kuka. Baffa na ji ya faɗo min a rai. Na tuna maganarsa sanda yake mana faɗa ni da Sadauki. Waye kuke tunanin zai yi muku aure yanzu?
Ba dai ni babanku ba. Ashe haka maraici yake? Ashe haka rashin gata yake? A gefe na na ga handbag ɗin Mama, na ɗauka da sauri na bincike na ɗauko wayarta. Babu tsoro ko kaɗan a raina, na yi dialing number ɗin da Sadauki ya bani. Ringi biyu ya ɗauka, muryarsa ta fito tar kamar yana gabana a tsaye. Wannan ya sa na samu farin ciki, na san cewa yana cikin lafiya. Ya yi sallama amma ni sai na kasa magana saboda karkarwar da bakina yake yi. Sai kuma kuka ya ƙwace min, na fara rerawa ba ƙaƙƙautawa. Nan take ya rikice, "Diyam, ya salam Diyam, ki yi min magana, mene ne? Me ya faru Diyam? Please ki yi min magana." Shi ma kamar zai yi kukan. Na tsagaita na ce, "Sadauki ka taimaka min. Sadauki, aure za a yi min." Ya yi shiru kamar bai ji ba sannan ya ce, "What?" Na ce, "Yanzun suka kira ni suka gaya min aure za su yi min Sadauki. Wai Hamma Sagir za su aura min." Ya ce da sauri, "Su waye su? Diyam, kar ki yi min wannan wasan, ba na so." Na lissafa masa duk waɗanda suke gurin sanda aka yi magana, na ce, "Da gaske suke Sadauki, wallahi da gaske suke. Sadauki, mutuwa zan yi, ka taimaka min." Ya ce cikin muryar da ban taɓa jin yana magana da irinta ba, "Diyam, ki saurare ni. Zan ajiye duk abin da nake yi, zan taho Kano gobe. Sannan kuma na yi miki alƙawari babu wani mummunan abu da zai faru." Ƙofa ta buɗe, Inna da Mama suka shigo, fuskarsu babu yabo babu fallasa. Sai kuma suka tsaya suna kallo na da waya a hannu ina kuka. Na sauke wayar daga kunnena, ina ji a raina ba na jin wani tsoro kuma. Kowane punishment za a yi min wanda ya fi wannan da aka riga aka yi min. Mama ta shigo ta karɓi wayar daga hannuna ta ajiye ta. Ba ta ce min komai ba, ta saka wayar a jakarta. Ta harhaɗa sauran kayanta ta rataye jakarta. Inna ta ce, "Ba dai tafiya za ki yi ba?" Mama ta ce, "Tafiya zan yi, ni ba zan iya kallon wannan kayan takaicin ba. Allah ya ba mu alkhairi." Ta juya da sauri ta bar ɗakin. Inna ta yi ajiyar zuciya don ta fahimci Mama fushi ta yi a kan magana. Ta zo ta zauna a bakin gado daga gefena ta ce, "Shi kika kira ko? Diyam, taurin kanki ne yake jawo miki ko ma mene ne aka yi miki. Ke ba kya jin maganata. Da a ce tun farko da na hana ki kula shi kin daina, ai da ba ta kai ga haka ba." Ta yi shiru tana sauraron kukana sannan ta yi tsaki ta ce, "Ni ma zuciyata ba son haɗin nan naki da Sagir take ba. Kawai dai don babu yanda zan yi ne. Ba wai Sagir ɗin ne ba na so ba, a'a. Aurenki ne yanzu ba na so. Duk da dai kamar yadda Alhaji ya faɗa ana yi wa waɗanda ba su kai ki ba ne aure kuma su zauna. Amma na san da babanki yana nan da ba zai miki aure yanzu ba. To ni wannan shi ne damuwata. Amma in kika duba ta wani ɓangaren fa za ki ga gata aka yi miki. Sagir ya fi wancan yaron da kike ta naci komai. Ya fi shi kuɗi, ya fi shi kyau, ya fi shi asali, ya fi shi shekaru, ya fi shi hankali, ya fi shi wayewa. Sannan uwa uba ga shi ɗan uwanki. To me kike nema kuma bayan duk wannan?" A hankali cikin dasasshiyar murya na ce mata, "Ba na son shi Inna, ba na son Sagir, Sadauki nake so. Ba na son aure yanzu, karatu nake so. Inna, ki taimaka min, kar ku yi min auren dole." Sai na ɗaura kaina a kan cinyarta na ci gaba da rera kukata. Ta ɗaura hannunta a kaina tana shafawa a hankali ta ce, "Gata ake yi miki Diyam, yanzu ba za ki gane ba sai nan gaba." Kafin azahar zazzaɓi mai zafi ya rufe ni, ko falo ban kuma leƙawa ba. Ina kwance a ɗaki a ƙudundune ina karkarwa. Ina jin 'yan gidan suna ta zuwa duba ni, kuma na san da yawa daga cikinsu tsegumi ne yake kawo su. Ina jin Hajiya Yalwati ta shigo ita ma suna ta magana da Inna. "Amma dai Amina, in kika yarda da wannan haɗin, kun zalunci yarinyar nan wallahi. Sagir in ana so ya shiryu, ai gagarumar mace wacce ta ga jiya ta ga yau za a samo a haɗa shi da ita. Ba 'yar mitsitsiya Diyam ɗin nan ba. Ya za ta yi da shi?" Inna ta ce, "To wai Yalwati, ya kuke so in yi ne da raina ne? Ni fa ba son abun nan nake yi ba, amma ya zan yi? Yanzu zan iya cewa da Alhaji Babba ba zai aura wa Diyam Sagir ba? Duk duniya tana da waɗanda suka fi su ne? Ko kuma ni duk duniya ina da waɗanda suka fi su ne? Haƙuri kawai za ta yi, ni ma kuma in yi haƙurin. Sai mu haɗu mu yi ta yi musu addu'a. Duk wannan koke-koken nata daga an yi auren fa shi kenan. Yara nawa ne aka yi musu aure irin haka, kuma ga su nan har sun hayayyafa, sun yi zamansu." Hajiya Yalwati ta ce, "To ba dole su yi zamansu ba tunda sun hayayyafa. Amma ki je ki tambaye su ki ji idan har yau abin baya musu ciwo a ransu. Ki je ki tambaye su ki ji irin wahalar da suka sha kafin su haƙura ɗin. To wannan fa ba wai ina yi miki magana ne akan in mace ba ta son miji aka aura mata shi ba. To ina ga in shi ɗin ma baya son ta. To ina ga in shi ɗin ma baya son ta, kar ki manta. Sagir fa ba shi ya ce yana son Diyam ba.
Kin san kuwa ciwon auren wanda baya son ka? Kin san kuwa irin baƙin cikin da zai ta ƙunsa maka? Inna ta ɗauke kanta gefe tana ji kamar baƙar magana ce Hajiya Yalwati take gaya mata. Ita kuwa ita ta san baƙin cikin auren wanda baya son ka. Don har yau tana iya tuno farkon aurenta da Baffa. Ko kallo bata ishe shi ba. Sai gabanta ya faɗi da ta tuno Sagir. Idan har Baffa da ya tashi ya kuma yi karatu a ƙauye ya yi mata wulaƙanci saboda baya son ta, to ina kuma ga Sagir ɗin da ya gama buɗe idonsa a ƙasashen Turawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.